Wani bawan Allah ne, abokinsa ne ya rasu. Abokinsa, wannan maganan bata wuce sati 2 ba. Abokinsa ne ya rasu. Yana daga cikin waɗanda aka sa wajen bincikan waɗanda suke bin abokinsa bashi. Sai ya je ya haɗa baki da wata mata, ya shirya mata ta zo ta ce tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. ‘Yar uwarsa ce, ya je kitsa mata. Yana fa daga cikin don aminci waɗanda su suke bincikan masu bin bashi. Sai ya haɗa baki da matar akan ta zo ta faɗi tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. Ya shirya mata ta zo ta yi bayani a gun iyalan mamaci. Ta ce tana bin wani kuɗi na kaza da kaza da kaza da kaza, ta lissafa yadda ya shirya mata. Aka ba ta takarda ta sa hannu, aka ƙirga kuɗinta aka ba ta. Wannan da bakinta take gaya mini. Aka ƙirga kuɗinta aka ba ta. Da suka tafi, don daga inda ta karɓi kuɗin ma gidansa ta je, ya je ya same ta ya karɓi kuɗin, abinda ya bata wallahi bai wuce 1/3, bai kai 1/3 abinda suka karɓa ba. Ta tafi. Ta ce tun da ta karɓi kuɗin nan ta tafi gida ta gagara bacci. In ta kwanta ta ce haka take wayan gari tana tunanin yanzu kuma zaluncinta har ya kai kan mamata. Bayan sati guda sai ta dawo ta zo ta same shi, ta ce mishi, wani abin da muka yi nan ya dame ni, gaskiya na gagara samun sakat. Ta ce zan dawo ma da kuɗin nan da ka ban, ka haɗa da kuɗin da yake wajenka mu mayar wa mutane. Ya ce mata wannan ai ba komi ba ne, karki wani daga hankalinki, kaza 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 kaza. Haka ta tashi a cikin damuwa ta tafi. Wallahi da yin maganan sun da shi ma rasuwansa kwana 5. Wallahi abinda ta gaya mana kwana 5. Saboda haka tsakaninsa da abokinsa ba su wuce sati 2 ba. To jin shi ma kuma ya mutu, to sai ta dugunzuma. Ina kwance iyalai na suka zo suka ce mun ga wani kes. Na tashi na fito. Ta zo ta mayar mun da komi. Na ce mata to taimakon Allah gare ki da ke tukunna baki mutu ba, domin yanzu mai kuɗi yana jiran ku, shi dai babban boss ya tafi. Ke ki yi ƙoƙari ki biya kuɗi. Na ce kuɗi dama yana kanki ne, domin ke kika je kika ce wa iyalansa kina bin sa bashi. Shi wannan ya shirya miki ha'inci ne da cin amana, amma ke ce kanwa uwar gami, don ke kika buɗi baki kika ce kina bin sa bashi, kuma da aka ƙirga dukiyar magada wacce aka dankawa. Na ce to kuɗinsu yana hannunki, ki shirya maza ki je ki mayar musu da kuɗinsu. To yanzu wannan deal da aka shirya ba shi ɗan ne ya shirya musu ba? Shi ya san saura mishi kwana 5?
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, Hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.